Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 11 da kuma 12 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za a ji cewa an shawarci miliyoyin al'umma a Pakistan su zauna a gidajensu saboda barazanar gurɓatacciyar iska. Sabon shugaban Sri Lanka ya gode wa masu kaɗa ƙuri'a na baiwa jam'iyyar samun sassaucin ra'ayi damar jagorantar gwamnatin haɗaka. A Najeriya, masana ke tsokaci kan kasafin kuɗin ƙasar na baɗi da gwamnati ke shirin gabatarwa majalisa, wanda ya haura naira tiriliyan 47.
1 bisa 5 na bajet ɗin za a finansa ɗin shi da bashi a bisa bashin da ke gare mu already. Cikin ga in kaya suka zama an samu hawa farashin kaya, talaka ai ya sha wahala. Kuma sannan za a ƙara tax, haraji.
A jihar Ondon Najeriya, al'umma kuma ke bayyana fatan su yayin da shirye-shirye suka kammala na zaɓen gwamnan da ake sa ran gudanarwa a gobe Asabar.
Wani zaɓe muna fata a yi shi lafiya a gama lafiya, wannan Allah ya bashi a bashi.
Zaɓe gari lafiya lau, haka muke da muke lafiya nan, haka Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya.
Gari normal lafiya lau, sai dai muna fama da yanayin tsadar rayuwa.
Kafin mu je ga rahotanni, ga Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya.
An ayyana dokar ta ɓaci ta lafiya a yankunan lardin Punjab na Pakistan sakamakon gurɓacewar iska. Gwamnatin yanki ta dakatar da gine-gine ta kuma bayar da umarnin rufe makarantu na ƙarin mako guda, yayin da ɗaliban jami'a za su dinga ɗaukar darasi ta intanet. Lardin Lahore na fuskantar gurɓacewar iska kowane lokacin bazara idan iska ta zuƙo ƙura da hayaƙin wutar da gonaki suke kunnawa ba tare da izini ba.
Authorities have planned a 3-day lockdown in the cities from next Friday.
Wakiliyar BBC ta ce mahukunta sun shirya dokar hana fita ta kwanaki 3 a birane daga ranar Juma'a mai zuwa, to amma ya danganta da yadda yanayin ya kasance a gaba. An zargi shugaban ma'aikatan Firaministan Isra'ila da ƙoƙarin sauya bayanan wata hira ta wayar tarho, domin a ce Benjamin Netanyahu ya yi gaggawar ɗaukar mataki lokacin da Hamas ta kai harin 7 ga watan Oktoba. An buɗe binciken Tzachi Braverman, wanda aka zarga da ɗaukar takardun bogi bayan wani babban jami'in soji ya kai rahoto. An bayyana harin da Hamas ta kai a watan Oktobar, wanda mutane 1,200 suka rasa rayukansu a kudancin Isra'ila, a matsayin gazawa irinta ta farko a fannin tsaro a tarihin Isra'ila. Jami'ai a Lebanon sun ce akalla ma'aikatan aikin ceto 12 aka kashe yayin da Isra'ila ta kai hari arewa maso gabashin ƙasar cikin dare. Harin da aka kai birnin Baalbek ya sauka a wata cibiyar tsaron gwamnati wadda ba ta da alaƙa da Hezbollah. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta yi Allah wadai da mummunan harin, sannan ta ce kusan jami'an agajin gaggawa da ma'aikatan lafiya 200 ne suka rasa rayukansu sakamakon harin. Rahotanni sun bayyana cewar sabon harin Isra'ila a ƙauyukan da ke kudancin Beirut ya niƙe gine-gine. Wani ganau ya ce Isra'ila ta aiko da gargaɗin a kwashe mutane saboda za su kai hari. Muna fitowa daga gida sai muka hangi har sun niƙe ginin. Ba mu da kowa sai Ubangiji. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Sabon shugaban Sri Lanka ya gode wa masu kada ƙuri'a saboda yadda suka bar wa jam'iyyarsa mai sassaucin ra'ayi damar jagorantar gwamnatin haɗaka a zaɓen cike gurbi na 'yan majalisa. Sakamakon zaɓen ya bayyana irin adawar da 'yan ƙasar suka yi da yanayin matsin tattalin arziki da gwamnatocin baya suka jefa su.
The landslide win will help him push through economic and constitutional changes he had promised during campaign.
Wakilin BBC ya ce gagarumar nasarar da ya samu za ta taimaka masa wajen farfaɗo da tattalin arziki da kuma sauyi a siyasa, alwashin da ya ɗauka yayin yaƙin neman zaɓe. Gwamnatin haɗakar ta samu kusan kashi 62 na ƙuri'u har a yankin Jaffna da ke kudancin Sri Lanka a karon farko tun bayan samun 'yancin kai. Ministan 'yan sanda a Afirka ta Kudu, Senzo Mchunu, ya ziyarci wurin haƙar ma'adinan da ake tunanin sama da mutane 4,000 sun ƙi fitowa saboda tsoron kamu. Mahukunta sun bayyana su a matsayin masu laifi bayan an hana shigar musu da abinci da ruwan sha da nufin a tilasta musu fitowa.
Rahotanni sun bayyana cewar da dama daga cikinsu sun zo ne daga maƙotan ƙasashe da suka hada da Mozambique. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla Zulaiha Abubakar Kibiya, a gaishe ki. To bayan kun sha labaran duniya sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su, kamar yadda kuma aka ji watakil a cikin labaran duniya. Sabon shugaban Sri Lanka ya gode wa masu kaɗa ƙuri'a na baiwa jam'iyyar sa mai sassaucin ra'ayi damar jagorantar gwamnatin haɗaka a zaɓen mai cike da ko in ce a zaɓen cike gurbi na 'yan majalisa. Sakamakon ya nuna ƙarara adawar da 'yan ƙasar suka nuna da yanayin matsin tattalin arziki da gwamnatocin baya suka jefa su. Sai dai Anura Kumara Dissanayake ya ce a wannan lokaci an zaɓi caccanta. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Gamayyar jam'iyyun siyasar da sabon zababben shugaban ƙasar ke jagoranta na kan hanyarta ta samun gagarumar nasara a zaɓen 'yan majalisun ƙasar. Ta samu nasarar lashe kusan rabin ƙuri'un da aka ƙirga zuwa yanzu. Jam'iyyar Anura Kumara Dissanayake ta National People's Power da ke da sassaucin ra'ayi ta samu kashi 60 na ƙuri'un da aka kaɗa. Wannan dai ba ƙaramar nasara ba ce ga jam'iyyar ta NPP, wadda a baya take da kujeru uku kacal a majalisar. Sakamakon tamkar ƙarin wani ƙwarin gwiwa ne ga Mr. Dissanayake, wanda aka zaɓa a watan Satumba bisa alƙawarin kawo ƙarshen cin hanci da rashawa da kuma dawo da ƙasar da ke ta fama da matsalar tattalin arziki kan turba. Ahilan Kadirgamar babban malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar Japan da ke Sri Lanka. Ya shaida BBC cewa kamata yi a ƙyale jam'iyyar ta sake rubuta sabon kundin tsarin mulkin ƙasar.
It looks like the president's party, the National People's Power, is going to gain.
Akwai alamun jam'iyyar shugaban ƙasa ta NPP za ta lashe kashi 2 cikin 3 na kujerun majalisar ƙasar, hakan zai zama gagarumar nasara. Ba mu taɓa ganin irin wannan nasara ba inda jam'iyya guda ta lashe yankin Jaffna na marasa rinjaye, kuma nasarar kashi 2 cikin 3 na nufin sai an sake rubuta kundin mulki. Wannan babbar dama ce da jama'a suka baiwa NPP, amma akwai matsalar tattalin arziki da wataƙila ta taka gagarumar rawa a wannan nasarar.
Also played a part in this landslide victory.
Tsadar rayuwa na ɗaya daga cikin matsalolin da masu kaɗa ƙuri'a suka dinga nanatawa yayin zaɓen. Sabon shugaban ƙasar mai shekara 55 tun da farko ya shaida manema labarai zaɓen ya tabbatar da cewa lokacin sauya tarihin Sri Lanka ya zo.
To a Najeriya ma batun zaɓen ne, inda a yau jajibirin zaɓen gwamna a jihar Ondo. Al'ummar gari da jami'an tsaro sun shaida kammala duk wasu shirye-shirye domin gudanar da zaɓen gwamnan da ke tafi a gobe Asabar. Akalla jam'iyyun siyasa 15 ne ke fafata neman ƙuri'un mutanen da suka yi rajistan zaɓe miliyan 2 da 'yan kai. Wakilin Umar Shehu 'Yan Leman da a yanzu haka yake babban birnin jihar Ondo ɗin Akure ya aiko mana da wannan rahoton.
Jami'an tsaro na 'yan sanda da aka ɗora wa yaunin samar da tsaro suna nuna ƙarfi da yadda suka shirya tunkarar zaɓen na gobe, yayin da sauran jami'an tsaro suka bi sahu. Ana ci gaba da zirga-zirga da ababen hawa a ciki da kewayen jihar. Haka ma harkokin kasuwanci na gudana. Koya suka shirya tunkarar zaɓen?
Sunana Sani Hussaini.
To ya shirye-shiryen zaɓe?
A shirye-shiryen zaɓe, alhamdulillah, muna nan mun yi ready insha Allah.
Wato ka shirya zaɓen nan
Na shirya zaɓe insha Allah gobe.
To amma ya yanayin garin?
Gari normal, lafiya lau, sai dai muna fama da yanayin tsadar rayuwa. Yanzu haka, amma insha Allah muna tunanin za mu samu canji insha Allah.
Wato idan na fahimta kenan, tsadar rayuwar ba za ta hana ku zuwa ku yi zaɓe ba.
A za mu zo mu zaɓe insha Allah, tunda kaga kasuwa muke gobe, kuma ba za mu fito kasuwa ba saboda zaɓe.
To ya sunan naka?
Abdurrahman.
To mallam, ya maganar zaɓe?
Zaɓe gari lafiya lau, haka muke da muke lafiya nan haka muke har yanzu lafiya lau. Muna fata Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya.
Ya za ka kwatanta zaman lafiyan yanzu da kuma shekaru 4 da suka wuce?
Gaskiya ba laifi yanzu wannan. Ba laifi tunda muna zaune lafiya, an haka za a yi mana cin mutunci ana kare mana.
To me sunan naka?
Sunana Musaba Hamza Safiyanu.
To gashi kana jihar Ondo, ya magana zaɓe?
Wani zaɓe muna fata a yi shi lafiya a gama lafiya, wannan Allah ya bashi a bashi.
Ka gamsu da yadda jami'an tsaro suke aikin sa nan?
Na gamsu da su 100% saboda babu wani fitina, ana zaune lafiya, babu wani tashin hankali, za a yi lafiya a gama lafiya.
Domin tabbatar da zaɓen an gudanar da shi salaman salaman, Sufeto Jan na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya turo jami'ai 22,239 zuwa jihar. Egbetokun ya haramta wa ƙungiyar sintiri ta Amotekun, inda ya ce jami'an tsaro na tarayya ne kawai aka ɗora wa alhakin samar da tsaro. Jami'an tsaro da civil defense na Najeriya za su samar da jami'ai 6,000. Sojoji da sauran hukumomin tsaro za su kasance a ƙasa. Akalla jam'iyyun siyasa 18 ne suka yi rijistar fafatawa zaɓen. To sai dai tuni 'yan takarar gwamna uku suka janye daga zaɓen da aka shirya a ranar Asabar a Ondo bayan sun yi mubaya'a da amincewa da gwamna Lucky Aiyedatiwa, ɗan takarar jam'iyyar gwamna na APC. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Akure a Najeriya.
To a jihar Kano Najeriya ana ci gaba da cece kuce da musayar ra'ayoyi bayan da gwamnan jihar ya rantsar da sabon shugaban karamar hukumar Kumbotso. Wata babbar kotun jihar ce ta yi hukuncin game da shari'ar dambarwar shugabancin karamar hukumar wanda ɗaya daga cikin masu jayayya kan takarar shugabancin karamar hukumar ya shigar. An shafi lokaci mai tsawo kafin a rantsar da sabon shugaban karamar hukumar duk kuwa da nasarar da jam'iyyar NNPP ta samu saboda dambarwar shari'a. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zaharaddin Lawan.
Rahotanni na cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya rantsar da sabon shugaban karamar hukumar ta Kumbotso ne bisa dogaro da hukuncin da ya dakatar da zartar da hukuncin farko wanda lauyoyin jam'iyyar NNPP suka nema. Barista Bashir Tudun Wuzurci shine lauyan jam'iyyar NNPP.
Kotu ta amsa roƙon da muka yi na neman dakatar da zartar da hukunci. Wannan shine abin da ya faru. Duk abin da muka roƙi kotu ta tabbatar na cewa hukuncin ta jingine shi, kotun ta yi, wanda aka yake nunawa cewa kotun ba za a iya hukuncin da ta yi ba za a iya zartar da shi ba. Wannan shine abin da ya faru.
To sai dai ɓangaren masu ƙara sun ce abin da gwamnan ya yi ba shi kotu ke nufi ba. Barista Jazuli Mustapha, lauyan Ali Musa Ɗan Maliki da ke ƙalubalantar rantsar da abokin jayayyarsa Abdullahi Gali Shitu a matsayin shugaban ƙaramar hukumar, inda na tambaye shi ko mai alƙalin kotun ya ce a fahimtarsa.
Abin da ya ce a kware-kware hukuncinsa shine kan cewar kasancewar kujerar local chairman din local government kujera ce da ko da babu chairman din ma akwai ma'aikatan gwamnati da za su iya tafi kantar da abin da ya shafi administration na wannan karamar hukuma. Saboda haka my lord ya ce to a dakata din da dukkanin abin da za a yi, kowa ya tsaya inda yake. Ya gargaɗi kuma su masu ƙoƙarin a rantsar da kowa kar a rantsar da kowa a wannan shari'a har sai an dawo daga kotun ɗaukaka ƙara.
To amma barista Bashir Tudun Wuzurci, lauyan jam'iyyar NNPP, ya yi raddi da cewa ba haka hukuncin yake ba.
To ai ka san shi a ƙa'ida ta shari'a, idan kotun ƙasa ko ta sama ta dakatar da zartar da hukuncin ta kai ko ma hukuncin ta idan ta yi appeal ta shigar da neman sauraron court of appeal, to wannan hukuncin ba za a zartar da shi ba. Za a iya yin duk abin da ake yi in ya so a jira kuma hukuncin kotu.
Kenan.
Now mun nemi kotu ta dakatar da zartar da hukuncin nan a gabanta kuma ta dakatar. Don haka babu wani dalili da zai sa a ce ba za a rantsar da shi Gali Basaf ba.
Tuni dai lauyoyin Ali Musa Ɗan Maliki suka nuna rashin jin daɗin su da matakin rantsar da sabon shugaban ƙaramar hukumar, kuma barista Jazuli Mustapha ya ce za su ɗauki matakin shari'a.
To mataki da aka ɗauka na zuwa a rantsar da shi Gali Abdullahi Basaf mataki ne da ba mu ji daɗinsa ba, kuma wannan yana nuna akwai matsala al'amuran tafikarwa. Aka je aka rantsar da wanda ba ma bai ma shiga zaɓe ba, saboda hukuncin kotu na 25 ga wata already ya riga ya ce fa shi wannan Gali ɗin ma ba ɗan takara ba ne. So a idan doka bai ma shiga zaɓen 26 ga wata da aka gabatar ba. Wanda ya yi participating a zaɓe shine Ali Musa Dan Maliki. To amma ba mu san dalili ba, wanda hakan ba za mu bar shi ba. Duk wani mataki da shari'a ta tanadar za mu ƙara ɗauka a kan shi.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar kwamishinan shari'a na jihar Kano wanda shi ne ya jagoranci rantsar da sabon shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, Abdullahi Gali Shitu, wanda ake cewa yana samun goyon bayan jam'iyyar NNPP, don jin abin da suka dogara da shi wajen aiwatar da rantsuwar, amma hakan bai yiwu ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 3 da minti 14 a Kanan Najeriya, haka lokacin yake a Yamai na Jamhuriyar Nijar. 2 da minti 14 agogon GMT da London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa.
To gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya kan batun kasafin kuɗi da ma tsaro, amma yanzu bari mu je Afirka, in ce Koriya ta Kudu. Inda an yanke hukuncin shekara guda amma babu zaman gidan yari kan jagoran adawa a Koriya ta